Yaro ne, shi maye ne. Duk kuɗin da kake so ya yi maka na kamfanin waya, ba sai na faɗi kamfanin ba, yanzu nan zai haɗa maka lambobi sai ya baka wannan kuɗin. Yanzu idan kana so ya yi maka 100,000 na katin waya, yanzu nan ka ga wayarka credit na 100,000 ya shigo. To ya san lambobin da yanzu zai mammanna ya mammanna sai 100,000 ta shigo. In 50,000 kake so, in ma miliyan kake so, zai ba. To kamfanin wannan wayar suka ga barnar da yaron yake musu ta yi yawa, sai suka kama shi suka kai shi MT ko Bompai ko dai wani waje, suka kai shi wajen jami'an tsaro. Yan sanda suka ce, daga sai kana iya ce ina yi, ranka ya daɗe, kawo kai ma wayar kan san ma. Kyas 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 ya jefa yallaɓai tasa, ya ce lallai kam. Ya ce to abin da nake ganin zai zame muku lafiya, su kamfanin waya ko su suka faɗa ko 'yan sanda suka gaya musu, wannan yaron ba abin ku faɗa da shi ba ne, kawai ai sulhu, amma ba ku da wata doka yanzu da za ku kama shi. Kuma in kuka sake shi zai tai muku barna, dan zai rinka barin ku da kwantan kaya. Ta wani wanda na taɓa jin labari, shi ma ɗan Yahoo ne a Amerika, amma shi ba kansa yake wasatar ba, shi ba wai ya sato kuɗi ba ne ya sa ya kawo account ɗinsa, a'a, shi kawai buɗe account ɗin mutane yake yi a intanet, sai ya ga wane yana da miliyan 10, wane yana da miliyan 100, wane yana da miliyan 70, wane yana da miliyan malala gashin tinkiya, wane kuma bayi da ko sisi, wane 10,000 ce da shi. Sai ya ce to ya kamata mai miliyan 100 ya san wa mai 10,000. Shi kawai haka yake yi, kawai sai ta yayyafawa, ya tsakuro daga can ya zuba can, ya tsakuro daga can ya zuba can. Shi ma ƙarshe da gwamnatin Amerika ta kama shi ta ce waɗannan yaran ba a faɗa da irinsu, dan wallahi kai faɗa da irin waɗannan yaran ba zaman lafiya. In ya tsallaka wata boda sai ebe.